Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan ajin namu na English Learning Language, wato koyi Turanci cikin harshen Hausa. Wanda insha Allah kuke kasancewa da ni Habib Abdullah Hassan, wanda ke gabatar da shirye-shirye. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu wanda muka yi, wanda darasin da ya wuce na baya mun yi darasi akan alphabet, sannan muka zo muka yi darasi akan two letters word. To za mu ci gaba da yin misali akan to ya ake amfani da two letters word. Wanda yake bibiye da darasinmu na baya, wanda ya bi darasinmu na baya zai fahimci wannan darasin da za mu kawo muku misali akai. Mun faɗa muku me two letters word. Two letters word is combined vowel and consonant. You must use it. Dole ka haɗa kalma da consonant da kuma vowel, shine za ka samu two letters word. Ma'ana sai ka haɗa baƙi da kuma wasali sannan ne za ka samu two letters word. Akwai three letters word, shi ma za mu zo kansu. Amma wannan dai two letters word ne, ma'ana za ka haɗa baƙi da kuma wasali shine zai bada two letters word. To ya ake amfani da su a yayin yin magana a Turanci? A kan shi za mu je insha Allah. Misali na farko, he. Kun ga ai harafi guda biyu ne. Na farko shi ake kira da consonant, na biyu ake kira vowel, wato baƙi wasali. He is off. He is up. Kun ga it make a sense. Dole ba a haɗa baƙi guda biyu ba, ma'ana a haɗa baƙi da wannan da wannan. Kun ga ai wannan baƙi ne, wannan wasali ne, wannan wasali ne, wannan baƙi ne, wannan wasali ne, wannan baƙi ne. Ba a haɗa wannan da wannan ba, ba zai bada ma'ana ba. Shine aka ce he is off, ma'ana yana sama. A fassarar abin da sentence ya bada, he is up, ya yi sama ko kuma yana sama. Is the same thing. He is up. Sai na biyu kuma aka bada wannan kalma ce mai zaman kanta. I go off. I go off. Wannan it depends, kalma ce mai zaman kanta, ana nufin kamar ni I go up, na yi sama ko kuma zan je sama. Kun ga ai two letters word aka yi amfani da shi, sannan ta ba da ma'ana wacce ake so. To haka ake amfani da two letters word. I go up. I go up. Na yi sama. He is up. Ya je sama ko kuma ya sama. I go up, na je sama. Sai misali na biyu. I am I to go up. Am I to go up? Zan je sama ko kuma zan iya zuwa sama. Kun ga wannan vowel ne, wannan consonant ne, wannan consonant ne, wannan consonant, wannan vowel, wannan consonant, wannan vowel, wannan consonant. To haka ake amfani da kalma two letters word. Akwai misalansu da yawa, waɗannan dai su muka yi amfani da su wajen kawo muku misali, wanda da kanku ma za ku iya amfani. Akwai kalmomin Turanci da za ku gani a rubuce ko kuma an ma faɗa. To haka ake amfani da two letters word a Turanci. Am I to go up? Am I to go up? Zan iya zuwa sama ko kuma zan je sama. I am, ni ne. I am, ni ne. Sai misali na uku. Is he to go up? Is he to go up? Yauwa, akwai abin da nake so na gane. A jiya da muka yi alphabet ko kuma a darasinmu na baya da muka yi ga alphabet, mun ce capital letter ana amfani da ita ne a farkon magana ko kuma wata magana mai muhimmanci. Kun ga ai nan an yi amfani da capital letter wajen rubuta he ɗin nan. Wannan ma da capital letter aka yi amfani. Haka wannan ma da capital letter aka yi amfani. To a cikin magana fa wacce take kai tsaye ba ta farko ba, ai kun ga ai an yi ƙarama ko? To kamar haka ne. Is he to go up? Is he to go up? Zai je sama ko kuma zai iya zuwa sama. Is he to go up? Is he up? Yana sama? Is he up? Ko kuma ya je sama.
Ko kuma zai je sama. Is he up? Yana sama? Ko kuma ya je sama? Is he up? There is something, akwai question mark, tambaya ce. He is up. Yana sama. Yana sama. Sai wannan, we go up. We go up. Mu je sama. We go up. Mu je sama. Ko kuma sama za mu je. Up we go. Mu je sama. Ko kuma up we go. Mun je sama. To duka wannan dai misalan abin da yake so ya nuna muku cewa ya za ka haɗa two letters word su ba da ma'ana. Two letters word, two letters word, two letters word. You make a sentence. Ka haɗa sentence ɗin da ake buƙata ana. He is up. Duka da two letters aka amfani. Amma I, two letters word, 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 two letters word. To insha Allah wannan shine misali akan two letters word. Ga misalai guda huɗu mun kawo muku. Insha Allah in da tambaya kai tsaye za a iya yi insha Allah. Wannan dai shine na misalin two letters word in English. Akwai misali na gaba wanda za mu kawo, inda shi ma akan two letters word ne za mu kawo misali na gaba. Wannan mun kawo misali kamar guda biyar. To misalan guda 10 za mu kawo insha Allah a bidiyo na gaba. Muna godiya.